Warahmatullahi, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, wato salo na kwanciyar aure da kuma gyara mu'amala ta zamantakewar aure. A yau na zo muku da wani sirri ne, wato sirrin gyaran farji ga mata. Sirrin gyaran farji zai zo muku da sirrin ganyen magarya tare da amfanin shi wajen tsaftace gaba, jinin haila, wankin tsaftace gaba yayin da aka gama jinin haila, wankan biki, ɗoyin gaba, farji. A wannan karan zan yi bayani ne kan amfanin ganyen magarya musamman ga mata wajen tsarkake jikinsu, saɓanin sabulu da waɗansu mata ke amfani da shi wanda kuma yake da illa ga farji. Uwar gida za ta iya amfani da ganyen magarya domin kuwa shi baya da wata illa a jikin mace sai dai gyarawa da kuma tsaftace farji sosai. Da yake ganyen yana ɗauke ƙarni da warin jinin haila ko na biki, sannan yana taimakawa wajen warkar da mugunyar warin gaba ga mata. Har ila yau magarya tana warkar da ƙwayoyin. An fi so a yi amfani da ɗanyen, sai in hakan bai samu ba za a yi amfani da busasshe. Yadda ake sarrafa shi ko shine a murza ko kuma a daka shi inda hali, a gyara sannan a niƙa shi, za a ga yayi kumfa kamar kumfar sabulu. A lura yayin da uwar gida ke amfani da ganye wajen wanke jiki musamman gaba, za ta ga yadda yauƙi yake fita, haka kuma duk wani daɗaɗɗen datti zai riƙa fita. Bincike ya nuna cewa babu sabulun da ya kai ganyen magarya fitar da datti a jikin ɗan adam. Da fatan za mu daure mu kula da wannan tsaftar, domin uwar gida idan babu wata tsafta a tattare da farjinki, gaskiya akwai matsala, domin rashin tsaftace farji yana kawo a samu cututtuka masu yawa, ciki har da wannan muguwar cutar wato infection. Uwar gida, ya kamata ki tsaftace gabanki domin jin daɗi a yayin da mai gida yake cin ki. Gaskiya idan aka ce namiji yana jin mace kuma yana jin wani wari na daban, to gaskiya a lokacin da yanda ya kai da sha'awar shi, sai sha'awar ta dinga baya baya, saboda gaskiya wari yana illatar da mai gida. Ya kamata ke ma kanki za ki so ki ji odour ɗin ya canja yayin da mijinki yake neman ki ba. Da yawa a lokacin da ake jima'i da su, in za ki shiga ɗaki za ka ji ɗakin ya kuma mai a rasa menene musabbabin haka. To ba komai ba ne sai rashin gyara farji. Don Allah uwar gida, ki dage ki gyara farjinki, kai kuma mai gida ka daure ka rinƙa taimaka ma uwar gida. Ba wani taimako za ka mata ba illa ka rinƙa taimaka mata da ɗan kuɗaɗen da za ta gyara jikinta domin jin daɗin gaba ɗaya. Kai ko da ba ta gyara jikinta domin jin daɗin ku ba, ya kamata ta gyara domin kula da lafiyarta da taka. Idan ta samu wani cuta na infection, to fa kai ma ka riga ka same shi. Ina fatan za a gyara kuma za a yi amfani da wannan haɗi domin gyara da kuma tsaftace farji. Uwar gida, ya kamata ki gyara, wannan dama taki ce. Shi mai gida nashi kawai ya taimaka da kuɗaɗen da za a yi haɗi domin a gyara can ƙasa. Sannan muna roƙon ku, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna alamar like domin sanin cewa wannan shirye-shiryen da muke kawo muku yana ƙayatar da ku kuma kuna amfanuwa da shi. Mun gode.